Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance yake cewa, "We laid a very good foundations for a successful final deal with Iran." Sun gina tubali mai matuƙar mahimmanci na tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Iran. Wato mutanen nan su ne suke kiɗan su kuma su ne suke rawar su. Sun fi kowa farin ciki matuƙa da wannan tattaunawar, kuma sun fi kowa ƙaguwa akan a cimma matsaya. Sai dai mun sha faɗa cewa idan suka daina zalunci, da me za su rayu? Ba fa za su rayu ba idan suka daina zalunci. Shi yasa muku ga wannan tattaunawa ta yi tsayi. Da a ce za su iya haƙura da zaluncin a tsaya akan gaskiya, da tuna an daɗe da kawo ƙarshen matsalar. To matsalar dole su idan suka daina zalunci ba za su rayu ba ne, dole ba za su rayu ba. Shi yasa ai dole wasu abubuwan ba su taɓa, me yake cewa, zama tebur ɗaya da Iran ba. Ba za su taɓa, idan suka fito da motion, to dole zai kasance ne kishiyantar adalci ne, ma'ana zalunci ne, wanda ita kuma Iran ba za ta amince da wannan schedule ɗin ba. Dole zamana a samar da wata matsayar daban a hakan haka. Rahoto na biyu na nuna cewa Taiwan a yanzu haka za ta yi exercise na tsawon kwana 5 ta mai da martani duk da tashin-tashinar da ke tsakanin Taiwan da kuma ƙasar China. Akwai tashin-tashina sosai a ƙasashen nan guda biyu. China na ƙoƙarin mamaye Taiwan, Taiwan ita ma na ƙoƙarin cewa ita ma ta shirya tsaf don kare kanta. Akwai ƙasashe da dama. Wato Allah dai ya kiyaye, Allah dai ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma duniya tana ta ɗaukan wani sabon harama da idan ka tsaya ka kalla za ka kowane ɓangare dai akwai gyambo mai matuƙar ciwo da ƙaiƙayi da aka bari a wannan wajen.
To ya kuma juyayinmu na kwana na shida. To Ubangiji Allah ya tsitsine maka san 'ya'yan Sayyidina Rasulullah. To 'yan uwa, wannan bidiyo ne yake ta yawo na wata baiwar Allah a Mararraba Jos, wadda ta zo unguwa daga tambaya, tana neman makaranta da za ta je karatu mahadara. Kawai matasan unguwa suka taso suka ce mai sata yara ce, tana tafa da 'ya'yanta. Suka kama ta suka kashe ta har lahira, suka banka mata wuta, suka ɗauki babur. Mai unguwa yana cewa a'a, malaman makarantar sun fito sun yi shaida ɗalibar su ce. 'Yan sanda sun hana duk wanda zai magana yayi, amma ina, matasan nan sai da suka kashe matan nan har lahira, uwar 'ya'ya, saboda tsabar ɗibgegen jahilci. Ba bincike ba komai. Haka ga zaka ga da an gawo abu kowa idan shi ya rufe yana magana, ba wanda za a samu da zai zauna ya tunani ya dogon nazari. A'a jama'a, ba ku manta ba, na sha faɗa in ce wallahi duk ran da 'yan Boko Haram suka shigo gari suka ba da matasa bindiga, wanda za ku ga sun karɓi bindiga da yawa, akwai wanda da yawa ta'addanci a cikin zuciyarsu, akwai wanda da yawa 'yan ta'adda ne a zuciyarsu ba tare da an sani ba. Kuma abin da zai ɓata maka rai, waɗannan mutanen na garin nan da suka fito suka yi wannan aiki, da ɗan ta'adda zai zo da wuƙa guda ɗaya ko ya zo da bindiga guda ɗaya, dukkanin su watsewa za su, ba wanda zai tsaya iya da shi. Haka za su shigo 'yan ta'addan su kashe wanda za su kashe, a tafi da su, mu zo mu ta kuka nan muna jin tausayi. To amma ku kalli irin abin da 'yan bandits ɗin suke su ma sun aikata. Amma abin da zai baka mamaki, a daidai wannan ƙasar ka je ka samu malamanmu sun hau mumbari wai suna ta wani Nafisa Abdullahi raddi. Abin takaici, har da malami mai lamba profesa wai, amma ya zauna waye ne wa Nafisa Abdullahi raddi. Ga bandit da suka dame mu, ga Boko Haram, ga wannan irin ta'addanci, ga masifar talauci, ga corruption, lafiya ko menene namu a arewacin Najeriya babu abin da yake tafiya daidai. Babu wani abu da zaka ɗaga ƙwaya ɗaya tun zaka ce mai alhamdulillah. Ko menene shi ka ɗaga sai kayi kuka, a lalace yake. Amma a mai da hankali akan matsalar, ka ɗauko insecurity a ce shi kaɗai gaba ɗaya, da jahilanmu da malamanmu da mata da maza da yara da manya, mu daina tattauna komai sai insecurity, mu daina komai sai mu zauna insecurity mu ya gyaru, da ya fi amfani. Amma abin takaici, wata celebrity, wata yar fim kawai wai ta ce bata ga amfanin aure ba. Shine abin da ake ta sukuwa da masu ilimi da jahilai, kowa ya fito, har da mai lamba professor yi mata raddi. Yanzu dan Allah dan Annabi, ina wayewa anan? Eh, yanzu ita rashin aurenta da ta ce ita bata ga amfanin aure ba, me zai cutar da kai? Idan bata ga amfanin aure ba, ai uwarta ta ga amfanin aure tunda ta yi auren ta haife ta. Idan bata ga amfanin aure ba, shine sai sa kai ma ka kasa ganin amfanin aure? Ko kuwa maganar ta za ta isa ta sa a daina aure a Najeriya? Najeriya muna da mutane kusan miliyan 250. A Cikin mutum miliyan 250, mace ɗaya ta fito ta ce bata ga amfanin aure ba. Yau shine abin tattaunawa a social media mu. Wai shine abin da manyan malama tsayawa mun bari suna raddi akan shi. Abin baƙin ciki. Wanda kuma ba inda duk raddin da za ku yi mata, ba za ku taɓa buɗe Qur'ani ku ce ga inda Allah ya ce dole idan mutum bai aure ba ga hukuncin da za a yi mai. Ba ku ku kawo wannan gurin ba. Idan ba ta ga amfanin aure ba, ina ruwanka da ita? In ba ta ga amfanin aure ba, shine yasa sai a ce to kai ma naka auren bai da amfani. Eh, in an yi magana za ku iya cewa ai saboda ka ta lalata tarbiyyar matasan ku. Har yanzu a Ingila da British da America da Faransa ana aure. Duk kamfen ɗin da kuɗin da suka kashe akan su hana aure a rayuwa wannan LGBTQ, auren jinsi, har yanzu ba a daina aure ba. Har yanzu ana aure, ba a daina aure a Faransa ba. Ka san dai Faransa inda ka san ba a duniya take ba saboda lalacewa, amma har yanzu kullum sai an yi aure. Kai kanka malamin da ka fito kana raddi akan wannan, wata illar da safe a sallah asuba ko isha'i za a samu magidancin da zai zo ya ce maka, "Dan Allah malam, ina da ƴan mata, dan Allah malam, an ji akwai mai son aure a yi mun magana, ka yi magana, ko kuma ina da zawarawa, dan Allah an ji mai son aure ga ƴaƴana a bada auren su, ina so su yi aure." To maganar mace ɗaya mai zai amfana? Eh, a yadda society mu yake, wani irin campaign mace za ta fito ta yi ta ce aure is not achieved, ko ta ce aure ba ta ga amfanin shi ba, ya dame mu? Daga haka hatta gwamnati sun gane duk lokacin da suka yi gwamnati ce wata ɓanna ko 'yan ta'adda suka yi wata ɓanna, sai a turo mana wani shirme ko a sa wani ya turo ya faɗi wani shirman, a yi ca a mai da hankali kan shi, su kuma su gama ɓannar su ta shige kenan har abada. To yaushe za mu gyaru? Yaushe za mu ci gaba? Yaushe wannan ɓannar za ta dame mu? Yanzu wannan da nake wannan magana zagi na zai, saboda shi jahili ne, sai ce na goyi da bayanta. Ina ruwana da ita? Ai ni wuce ta na yi. Na fi ƙarfin in zauna man gama kallon ƙarshen hirarta, bata isa ba wallahi. Kawai idan ta sallah, sallah ake ɗauka a baka. In Nafisa ta ce ba ma, ta ce ma ba ma aure bata ga amfanin shi ba, yau ta sanarwa ta ce ita ta bar musulunci ta koma addinin Kiristanci, ko ta koma ba ta da addini, ko ta koma ta zama yan artist, ka isa ka kashe ta ko ka ɗauki mataki a kanta? Ina ruwanka da ita? Idan kuma za ta koma haramin Maka ta addu'a, sallah ta za a ɗauka a bani ladanta ne? Dan tana sallah sai a ɗauki ladanta a bani? Ko kuma ta daina gaba ɗaya ta koma azumi take yi, za a ce bari a bata ladanta, ladan azumin ta na rana ɗaya, a ce a bani ladan azumin ta ne? Ibadar ta, alkhairin ta zai samu kanta da kanta ne. Idan ta lalace, shi ma zai illata kanta da kanta, amma shi kuma wancan ɓannan shi za ta lalata, za ta cuci al'umma. Yanzu misali ka ɗauko ɓannan da ƴan kowa Allah suke yi, me yasa ba a damu da su ba? Saboda in ma ɓanna ce kansa suke yi wa. Amma yanzu ka isa ka ce banda in daji ba su dame ka ba? Ka isa ka ce in Boko Haram ba su dame ka ba? Ba zai yiwu ba. Ya kamata mu wuce gurin. Ka gani? An bi an jahiltar da mutane, an lalata matasa tarbiyya, an jefa musu jahilci, an nuna musu zauna su ga abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba, duka su ne. A zauna a ilimin ma a ba su na tsakani da Allah, an ki zauna a ba su ilimi tsakani da Allah. Wannan haihuwar barkate da ba ta da tsari bai kamata a zauna ba. Ga wanda ya kamata haifi 'ya'ya da yawa, ga wanda ya kamata ya duba, duka babu. Ga makarantu birjit, amma duk ba amfani, saboda a cikin bada ilimin anan ake watsa tarbiyyar. Malami zaka ga ya zauna da sunan bada ilimi yana batsa, yana zuga mata akan su faɗare wa miji. Yanzu illar da wannan malamin yake yi, yana nuna mata ga yadda zaki matsa wa mijinki, kai ki bashi ya zauna lafiya. Gida nawa, aure nawa zai bata? Aure nawa zai lalata? Aure nawa ne zai lalace a sanadiyar maganganun shi? Amma shi ba a ga illar shi ba, saboda ya iya jan aya, iya jan hadisi. Amma ita wannan fa magana ta, wallahi tallahi, bata ɗaya babu a bayanta. Ba za ka samu mace ɗaya a bayan Nafisa Abdullahi akan wannan maganar ba, saboda mu rayuwar ba abin da muke so irin aure. In ka ɗauko a sunna, babu abin da muke game da shi farilla irin aure. Society mu aure shine komai. Ba za ta cutar da kowa ba, sai dai ta cutar da ta ƙyale kan kanta ma. Ka ba ta nan da shekara 3, 4 da kanka, sai dai ko ka zo ka ji an ce ta yi aure a ɓoye, ko ka zo ka ji an ce ana bikin wance. Kawai ka zo, watakila ta yi baccin ta ƙoshi, abinda baccin ta ya gaya mata ko wani abu, ta zo ta yi magana ta iska ta izzarta, ta yi magana ta tashi, kun zo wai har profesa yana hawa mumbari yana raddi akan wannan magana. Da Allah ya arewa, ina za mu je a daidai lokacin da matar aure ta je daga tambaya, a zo a sami yara su yi masu zo su babbaka ta a gaban 'ya'yanta, 'ya'yanta suna kallon lokacin da aka kona musu uwa.
Me kake tunani ga wannan al'ummar? Wannan 'ya'yan, me kake tunani zuciyarsu za ta yi? A gaban irinsu ba labari ba aka kashe musu uwa. 'Yan sanda sun kasa komai. Mai unguwa yana ba wanda bai yi ba, amma sai da aka kashe ta. An maida mutane 'yan ta'adda. Ba wanda kwakwalwar shi take aiki da zai ce to mu saurara din ga mai unguwa a tabbatar sai an same da laifi ko wani abu. Ba kabila ba ce, ba komai ba, mahaushiya ahalus sunna ma, ahalus sunna, ga hijabinta ga niqabinta har ƙasa, amma sai da suka banka mata wuta suka kashe ta saboda kawai rashin lissafi da ta'addancin da yake zuciyar mutane. Amma abin mamaki ba shine abin faɗa a gurin malamai ba. Abin mamaki ba shine abin da gaba ɗaya mambari zai ɗauka ba, da za a matsa gwamnati ta ɗau mataki a gani ya zama duk mambari an daina komai sai ita. Amma maganar Nafisa Abdullahi take, Nafisa Abdullahi ta ce ko aure ba dole bane, ko Ismatu ta ce aure bata ga amfani shi ba. To sai me in bata ga amfani shi ba? Ina ruwanka? Dole ne sai ta ga amfanin nashi? Ina ruwanka? Ta gani kar ta gani sai me? In bata gani ba sai Allah ya kasa gani? Ganin ta ganin Allah ne? Dan ta ce bata ga amfanin shi ba sai a ce ai Allah ma bai ga amfanin aure ba? Ko kuma a'a, da ganin in sai ta ga amfanin shi sannan amfanin nashi zai amfanar da mutane. Wadda a industry ma wace ce ita? Kai, wallahi tallahi yan arewa mu san lokacin da za mu farka ba. Ba mu san lokacin da wani lokaci an zo ana wata ɓanna, sai a zo a ɗauko irin wannan celebrity ɗin kawai sai a sa su ɗauko ta magana. Haka aka yi da ita kwanaki, ita ma ana cikin wani aka yi wata hira da ita, ta ɗauki wuri bu sai a ɗauko a sa su jefa wata magana. Shikenan, kamar yadda aka yi ana cikin wannan an ɗauko na maganar Rara ɗin nan, an yi bincike, an ce an ga wanda ya ɗauko miliyan 100 ya ba Rara ya wannan magana na Davido. Ana so a ɗauke hankalinmu mu gane an gane inda ɓannar take, sai aka je Nafisa Abdullahi. Ita kuma da ta zo tana yin wannan maganar, kaga shikenan an manta da wannan maganar kishinmu na arewa da ya kamata mu yi, bai kyauta ba wannan mawaƙin. Kaga shi kariyar shi ta ci gaba da zama. A daidai lokacin da Bello Turji ya saki bidiyo yana nan lafiya, ya faɗi date da komai, a daidai lokacin da aka wannan ta'asar duka yanzu an koma kan maganar Nafisa Abdullahi, wai ta ce bata ga amfanin aure ba. To in bata gani ba sai me? Ina ruwan, ina me in ta gani din a ce ta ce ta ga amfani? Kai wanda ya ce ya ga amfanin auren, to me amfana maka? Ni Maman Basma na ga amfanin aure. Baba ta aure ta haife ni, ni ma ne aure na haihu. To shin da ni aure na haihu, aka aure aka haife ni, kai me ya samu ga wani lada ka samu a aure na? Ko kuma wani zunubi ka samu a wadda bata yi auren ba? Kai, wallahi ya kamata mu waye. Amma abun mamaki kaga wai har da masu ilimi. Abin takaici wai malami professor ya zauna na tattauna wannan shiriritar. Kai, Allah ya kyauta.